أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka jama'a waɗanda muke tare da su ko kuma suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon zagayen na shirinmu na Ahlul Baiti da Sahabbai. Shirin da yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin na Wisal Hausa don ƙarin bayani da faɗakarwa da kuma sanar da haƙoƙi na waɗannan manyan mutane masu girma masu albarka, waɗanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana girmama su ya kuma umarce mu da haka. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana bayanin muhimmancinsu da matsayinsu, ya kuma nemi da mu ba su haƙoƙinsu mu kuma yi musu addu'a. Idan ba a manta ba 'yan uwa, a satin da ya gabata a shirinmu na Ahlul Baiti da Sahabbai mun kasance tare da ɗaya daga cikin masu ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri, abokan tattaunawanmu wato Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud Jos, wanda muke tattaunawa da shi game da tarihin wato shugaban matar aljanna, shugaba ga dukkan wata mace, babbar jami'a, babbar makaranta, Sayyidatina Fatima Az-Zahra, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mata ga Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib, uwa ga Sayyidina Al-Hassan da kuma Sayyidina Al-Hussein. Wannan in ba a manta ba mun tattauna a shirin da ya gabata ne tare da bakon shirin namu, wato dangane da wata mas'ala mai girma wadda ta kai ake tuhumar mutane a imaninsu idan ya kasance ba su yadda da ita ba, tare kuma da cewa ƙarya ce kamar yadda muka ji, kuma za mu ƙara jin ƙarin bayanai akan haka. Shine maganar cewa Sayyidina Umar da umarnin Sayyidina Abubakar da shi da wasu sahabbai sun je sun daki Sayyidatina Fatima har sun karya mata haƙarƙari, har sun zuban mata da ciki, har sun wato ƙona gidanta ko makamantansu. Zan yi amfani da wannan dama don na yi wa baƙon shirin namu maraba da isowa cikin wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai. Malam Abdulrahman Rayyan, muna maka lale, muna maka marhaban da shigowa cikin wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Don haka yan uwa, a bibiye mu, in Allah ya so ya yarda za mu ɗora kamar yadda muka yi alkawari akan abin da muka faro wancan sati, shine na magana akan ita wannan wato kissa wadda musulunci bai san da ita ba, wadda aka kirkiro aka dasa ta a cikin littattafa na musulunci ba don komai ba sai don a haifar da hatsaniya, a kuma kawo rashin jituwa a tsakanin musulmai, kuma a jijjige addinin musulunci daga tushen shi ta sanadiyar wannan kisa. Malam Abdulrahman, idan na yi kamar yadda ka ji na yi mana matashiya tare da ni da masu kallo, wato in ba ka manta ba mun yi alkawarin cewa in Allah ya so yadda a wannan zaman ɗori zami a kan zaman da ya gabata na maganar wato wa'insu ta'addanci da aka lissafo wa'inna makiya wato sahabban Annabi Muhammad suke lissafowa cewa wai sun yi ga Sayyidatina Fatima. Wannan mun kawo wasu madogarori da suke da su musamman daga cikin littattafan sunna da suke cewa sun samu, kuma mun yi bayanin wato rashin ingancinsu da kuma rashin kasancewarsu hujja da kuma rashin kasancewarsu madogara a irin wannan al'amari wanda yake mai girma, wanda ya kai magana akan kafirci ko kuma imani ko makamantansu.
Da haka gare ka dangane da abin da ya kamata a ce yau mun ɗora a kan shi, la'alla zai kasance ƙila wasu daga cikin abubuwan da suka danganci hujjoji ne ƙila daga cikin su kuma littattafan waɗanda suke faɗan ko kuma suke kawo ƙisar har suke ɗaukata matsayin wani abu da zai zanto wato kusan ya raba tsakanin mummuni da wanda ba mummuni ba. Bismillah malam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. In ban manta ba, a zaman da muka yi wanda ya gabata, mun yi bayani haka akan irin madogara da suke ita game da wannan hujja da suke shi a cikin littafin Ahlus Sunna.
Na'am.
Mun ga kamar littafin Alwafi na wannan As-Safadi, wanda muka yi bayanin cewa ba madogara ba ne, saboda ya kawo tarihin mutumin ne yake faɗan wasu abubuwa da yake yi.
As-Safadi,
Ka haka tafi irin wannan kamar wato wanda ruwa ya ci ne ya kai hannu ya kama yayi ko ya kama sharar kan ruwa zai wannan.
Ma'ana dai kaga su kamar abin da yake so in fahimta a dunkule, abin da ya kamata mu ce da masu kallon mu da sauraron mu shine dukkan abin da za ka ɗauka a matsayin dalili yana da buƙatar ya zama ingantacce.
Tabbas.
Yawwa, to so saboda kada ka ji kuma an ce wani malami ya kawo littafi kaza, misali ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza a cikin littafinsa, sai ka ɗauka cewa duk ingantacce ne. Ba haka ba ne, ba lallai ba ne ya zama haka, sai dai idan shi ya sharɗanta wa kansa wannan, kuma ko da ya sharɗanta to abin yana da buƙatar a kalle shi don a tabbatar da cewa ɗin shin hakan ne ya inganta ko kuwa, ko ba haka ba.
Tabbas, tabbas haka ne.
Yawwa, tunda ka koda irin magana da muke su Sahihul Bukhari su Muslim ɗin, ai ba wai dan su Bukhari sun ce wannan ingantacce ba ne, a'a, dan mutane sun bi diddigi suka tabbatar su sun faɗa ɗin, kuma sannan mutane suka bi diddigi kuma suka gane cewa e ingantattun ne, ko ba haka ba?
Ingantattu ne, tabbas. Kaga akwai ma littafin Daraqutni inda ya ja da wasu hadisai, aiwa, ya ja da wasu hadisai a Bukhari da Muslim, wanda kuma malamai na baya suka fito su ma suka ƙara haɗa hujjojin da ya kawo da nasu Bukhari da Muslim, suka tabbatar cewa eh, sun fi shi gaskiya.
Yawwa, at-tatabbu' wal ilzamat ba? Yawwa, yawwa. To kuma suka tabbatar da cewa sun fi shi gaskiya a wasu da yawa daga cikin hadisan da ya faɗa.
Kaga kamar Al-Hakim
Yawwa, al-Mustadrak, ƙwarai da gaske.
Mustadrak, kaga shi ma ya ce duk abin da zai kawo sahihi ne,
To amma kaga kuma yawwa, yawwa, a cikin hadisin, saboda asali ai duk mutumin da zai wallafa littafi, idan mutum ya san yadda ake, akwai abin da ake kira musawwada ko muswadda, a gani, wacce zaka tattaro abin da kake so ka faɗa, sannan zaka tattaro shi ne ya zama yana guri ɗaya yanzu, sannan sai ka zo mataki na bi da bita da tacewa.
har akwai mawdu'ai a ciki. Kana bi da bi kana tantance masu kyau ɗin kana haɗawa.
Yawwa, kana tacewa, kana tsefewa, kana fitar da abin da ya kamata a ce an fitar da shi. Amma da kaga za ka kawo duk iya abin da ka sani ne akan wannan,
Ma'ana ka taro duk material ɗin da kake buƙata ka yi aiki da shi.
yawwa, materials ɗinka duk da kake da shi. Yawwa, to kaga haka ya kamata.
Wanda abin da Hakim yake da wanda bai samu damar ya zauna ya tantance ɗin ba, Allah ya mai rasuwa.
Yawwa, shi yasa ai kaga ɗin kamar malaman hadisi, ka kuma mu shiga abin hadisi, suke cewa ɓangarorin da ya yi muraja'a ya tace ɗin za ka ga ba shi da matsala, saɓanin inda bai yi muraja'a shi bai tace ɗin ba, Allah ya kawo masa ƙarshen rayuwarsa ta zo rasuwa ta riske shi, kamar da Imamu Ibn Hajar ya faɗa.
Eh, babu matsala a ciki. Bai tace ba. Tabbas.
To ma'ana dai abin da muke nufi, kaga su ma wa'incan littattafan, to haka ya kamata mutane su sani.
Kuma littattafan tarajum ai su dama aslan ba ma dan kawo ma hadisi sahihi ko wannan ba ne, kawai suna tarihi ne.
Yawwa, yawwa, su na tarihi ne. Yanzu kawo littattafan kamar ƙasa Hausa.
Kawai yawa yanzu kamar misali ka ɗauka kawai, ka ɗau littafi haka kawai ka yi tarihin misali Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai ka dubo wa'ina malamai suka rayu da shi.
Yawwa, ma'ana dai ka ce ma yawwa jagororin ƙasar Hausa.
Yawa, sai ka ce malam wane ya yi rayuwa kaza, ya yi rayuwa kaza, cikin maganganun da ya yi akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, malam wane.
Yawwa, yawwa,
Kaga ba wai kana ƙoƙarin ka nuna cewa wannan wani abu ne na maganar za a kafa hujja da ita ko ba za a kafa ba, ruwanka da wannan.
yawwa, yawwa, ƙwarai da gaske.
Wanda kuma yake son ya kafa hujja da ita ko kai kafa hujja da ita, sai ya ƙara wani bincike na daban.
Yawwa, zai iya sai ya bi diddigi. Yawwa, ya tabbatar cewa na karanta a littafi kaza an ce malam wane da ya yi lokaci kaza ya yi kaza, an ce kaza ne. Kamar kwanaki na jin wani tarihin wani ko magini ne aka kawo na Katsina.
Eh.
To kaga in ka ji labaran da suke cikin wannan tarihi, wasu ma sun ce wai baya ginin sai da daddare. A da fa ba wutar lantarki. Aka kawo aka ce ba ma ya ginin sai da daddare. Ko wane ne sunan shi, wani dai magini ne mashahuri sananne.
Aka ce shi ya gina fadar Zazzau, shi ya gina fadar Bauchi, shi ya gina fadar waye. Ma'ana dai kamar ana nuna ma shi da aljanu yake aiki ba da mutane ba, amma a zahiri da mutane da burkilolin shi yake aiki. To kaga idan kana so ka tabbatar da irin wa'innan abubuwan, kaga shi littafin labari zai kawo maka.
Ya kama labari, kai kuma sai ƙara bincike.
Yawwa, kai kuma za ka je ka tabbatar da cewa shin wannan mutumin ɗin ma an yi shi, kuma shin hakan ne da daddare yake gini, kuma in ya tashi gini baya kaza baya kaza kamar yadda na karanta a littafi kaza. Ka kana da buƙatar.
Kaga wannan ma kenan. To balle ma su masu wannan littattafan duk kowa sai da ya nuna cewa wannan mutum, wannan musamman Nazzam, kaga sun kawo maganganun shi da yawa. Nazzam kowa a cikin waɗanda ya yi magana akan shi sai da suka wannan mutumin banza ne. Kaga kenan duk waɗannan ba hujjoji ba ne. Sannan cikin hujjojin da nake ganin mun
Ma'ana shi wanda yake shine source na maganar.
na maganar An-Nazzam, wannan ɗaya ne daga cikin ɓata irin abubuwan da suke nuna cewa wannan mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ɓatacce ne. Shine ya faɗi magana kaza, ya faɗi magana kaza.
Gaskiya ne.
Da haka suka kawo. Kaga mun magana Mizanul I'tidal, wanda asali littafi ne na da'ifai, ko kuma mu ce duk wani wanda aka taɓa magana akan shi, yawwa, sawa'un ya inganta ko bai inganta ba, zai kawo shi sai kuma ya tabbatar ma shin magana ta inganta ko bata inganta ba.
Na duk wani aka taɓa ci kasarsa.
Sannan a ciki akwai irin su wannan Al-Iqdul Farid, wanda shi ma mun kawo magana a cikin abubuwan da suka rawaito a ciki. Al-Iqdul Farid littafi ne na tatsuniya.
Gaskiya ne.
Ba ka zo irin wannan magana ta aljanna da wuta, maganar da za ka kafirta dukkan musulmi ba.
Shi ne magana ta imani kai za ka kafirta musulmai a kanta.
Tunda yanzu misali ƙididdiga
Ni shi ne abin da nake ta son ma mutane su riƙa fahimta.
ta gaskiya wata ta nuna 'yan shi'a a duniya kwata-kwata ba su kai kashi 5 cikin musulmin duniya ba.
Ina kashi 5, ina za su kai malam?
Ba su kai kashi 5 ba. Ina suke a duniya?
Ina suke? Kwata-kwata ƙasar Iran ɗin, ƙasar Iran ɗin nawa ne?
Daga Iran ne, hatta Iran ɗin ma
Kuma shin a ƙasar Iran ɗin ma yanzu ba a Tehran ba ce ba?
ai ba duka ba ne 'yan shi'a.
To Tehran ce.
Akwai wanda ba 'yan shi'a ba.
Tunda ita kanta Iran ɗin da ai ba ƙasar Shi'a ba ce.
Safawiyun ne suka mai da ita da ƙarfi da wuta da wanda suka mai da mutane 'yan shi'a.
Safawiyun ne suka mai da ita Shi'a. To, ka gani? To, amma su waye malaman duniya ma? Idan ka ɗauko su Asbahan, su Bukhara ɗin, su waye da sauransu, duk 'yan nan area ne.
Su Bukhari ba duk 'yan waɗannan area ba ne?
To kaga me ya haɗa su da shi'anci?
Tabbas
Haka daga baya baya ne wannan harkar shi'ar ta zo tare da wa'annan Safawiya ɗin.
babu. Kuma duk da haka adadinsu a duniya kwata-kwata bai fi kashi 5 ɗin ba, kamar yadda na faɗa. Duk da suna ta ƙoƙari, ka san su da fabrication, suna ƙoƙarin su wani irin kaman wannan half half ake ko 50-50 ake.
Fabrication. A wane su?
Ina ba su kai kashi 5, kai mu ce sun kai kashi 10 cikin 100. Ma'ana kenan sauran kashi 90 ɗin duka kafirai ne.
Kafirai ne.
Ya halatta a tsine musu, ya halatta kuma duk wannan.
Musu azzalumai ne.
To ka gina wannan akan littafin tatsuniya Al-Aqdul Farid, haka ba zai yiwu ba.
Kuma za su dawwama a wuta. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Kaga akwai buƙatar ayar Ƙur'ani ƙarara, akwai buƙatar nassin hadisi ingantacce ƙarara.
Ko hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ka ce duk waɗannan kafirai ne, kaga ba zai yiwu ba.
Yawwa, kafin ka wa mutane.
To kaga Aqdul Farid littafin tatsuniya ne, saboda ba ma buƙatar a kawo wata magana akan shi. To banda Aqdul Farid akwai littattafan Mas'udi.
Littafin Mas'udi, shi ma rafidi ne.
Mas'udi kuma su kanshi sun tabbatar cewa dan shi'a ne jald.
Ka ba zai adalci ba.
Dan shi'a ne. Ai ba ka manta ba, sun kawo shi ne a cikin hujjojin da suke kafa wa Ahlus sunna daga cikin littattafansu. Ka san wato Allahul musta'an, wasu mutane ne wanda ƙarya a gunsu ba wani abu ne.
Wato Malam Abdurrahman, kullum ina nanata a cikin shirye-shiryenmu, Imamu Malik dai da Imamu Shafi'i da sauran manyan malaman da muke da su a duniya, muke ji da su kuma har gobe su ne idanmu, su ne fitilanmu a cikin al'amuran addinin musulunci. Me suka ce? La tarwi anir rafida fa innahum akdhabun nas.
Tabbas.
Suka ce kada ku riƙa yin riwaya a gurin, ku riƙa rawaito maganganu a gurin 'ya'yan shi'a. Haka Imam Malik ya ce nassan, ice ba ruwanku, kada ku riƙa zuwa wurin 'yan shi'a kuna jiwo maganganu, kuna zuwa kuna faɗa, fa innahum akdhabun nas, duk duniya ba wa'inda suka kai su ƙarya. Haka Imam Malik ya faɗa ba.
Kuma zai tabbata ka idan ka tuno hadisin suna taqiyya wanda suke cewa at-taqiyatu tis'atu ashari din.
To a gani, ashari dini fi taqiyya
Kuma wala imana liman la taqiyata lahu.
liman la taqiyata lahu
Wannan suna danganta shi ga Ja'far Sadiq, wai ya ce gaba ɗaya addini in ka kasa shi kashi 10, kashi 9 taqiyya ne.
wa huwa anhu bari.
Me taqiyya? Ƙarya.
Shine ka buɗe ƙarya da yaudara bas a taƙaice.
Ƙarya da yaudara. Kawai shine wannan, shine ta'arifi mafi sauƙi. To sun ce addinin gaba ɗaya kashi 9 taqiyya ne.
Gaskiya ne.
Kaga sauran gaskiya ta rage kashi 1 ce a cikin 10.
Gaskiya ne.
Sannan wanda ma baya taqiya, ma'ana wanda ba maƙaryaci ba mai yaudari ba, to ba cikakken dan shi'a ba ne.
Subhanallah. To Allah ka kare mu.
Kaga ma'ana kenan duk inda kaga dan shi'a to kasancewa gwani ne, ƙwararren maƙaryaci ne, kuma ƙwararren mayaudari ne.
Ma'ana kashi 9 cikin 10 na abin da ya shafi addininsa ƙarya ce da yaudara.
Ƙarya ce da yaudara.
Allah ya kiyaye shi mu.
Amma saboda haka danganta Mas'udi da suka yi ga Ahlus Sunna wannan ɗaya ne daga cikin ƙarairayinsu.
Allah ya kiyaye. Gaskiya ne.
Akwai abubuwa haka da dama da suka kawo wanda ban tsammanin lokaci zai ba mu damar wannan, amma dai abin da muke so kowa ya fahimta shine ba abin da ya inganta. Yau sai hadisin wannan
Ibn Abi Shayba.
Ibn Abi Shayba musannaf, mun dan yi magana haka takaitacce a kan shi, da wasu suka kawo su ce wannan fa malamin Imamul Bukhari ne, ko kuma kun san cewa ku Ahlus Sunna kun ɗau Imamul Bukhari cewa littafin shi ingantacce ne.
Haka ne.
Saka kaga suna ganin da sun ce malamin Imamul Bukhari ne to kamar hadisi ya inganta kenan. Wanda kuma duk wanda yake duk ko dan firamare ne a ilimin hadisi, ma'ana wanda mabadi ilimin hadisi ya dan san su, ya san cewa wannan magana ba haka take ba.
A sosai kuwa. A sosai kuwa, sosai kuwa.
Kasancewar shi malamin Bukhari kuma thiqa ne baya nuna cewa duk abin da ya sa a littafin shi,
Baya tabbat to ba abin da ya faɗa ko ya rawaito a littafin shi. Yawwa.
kuma shi ma a littafin shi bai ce duk abin da ya kawo ingantacce ba ne.
Yawwa.
Saka wannan hadisin bai inganta ba.
Kuma ma sannan Malam Abdulrahman, yanzu misali a cikin hadisin idan ban manta ba, yadda aka rawaito a cikin ita wannan maganar ta Aslam, cewa aka yi Sayyidina Umar ya je ya ce ya ke binta Rasulillah, sannan ya ce wallahi babu wanda muke ƙauna a duniya kamar mahaifinki, kuma tun da ya bar duniya ba wanda muke ƙauna a duniya kamar ki.
Kamar tabbas.
To da Allah yanzu ko akan wannan magana aka faɗa, Sayyidina Umar yanzu a nan ko ba a ce maka komai ba, kai da kake kallon mu yanzu, dan Allah za ka fahimci cewa da fitina ya je.
A ina?
Mutumin da yake maka magana cewa a duniya ba wanda a yanzu a doron duniya nake ƙauna irinka, ka san ko abin da zai zo maka da shi ba na tashin hankali ba ne. Zai zo maka abin da shi ne maslaha, shi ne inganci, shi ne zaman lafiya kenan.
Tabbas.
To sannan kuma ma in ka ajiye wannan ɓangaren, ai cewa suka yi a riwayar cewa aka yi Sayyidina Umar ya himmatu bai yi ba.
Bai yi ba kenan.
To kaga a nan gurin wanne za mu ɗauka? Riwayar ya himmatu bai yi ba ko riwayar ya yi?
Ai karashin ma hadisin wanda ba sa so su kawo, galibi ba sa kawo shi, shine bayan ya faɗi wannan a yadda ya zo a hadisin kenan, sai ce sai su Zubair din da Zubair da Ali radiyallahu anhu suka shigo. Da suka shigo sai take faɗa musu inna Umar bin Khattab ya zo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma na san cewa la yamdi yanna lima qal.
Ma'ana da gaske yake.
Saboda daga sai ke zai yi.
Yawwa.
Saboda haka ku tafi, kar ku sake dawowa gona, ku je ku duba abin da ya dace.
Allahu akbar.
Sai suka fita ba su dawo ba da suka yi wa sai na Abubakar bai'a. Kaga sun je sai mu bai'a.
Ma'ana sun je sun yi mubaya'ar.
Kaga me bai yi ba kenan. Ai cewa yi in suka dawo zan yi.
In mumtaz. In suka sake dawowa. Kuma sannan abin da nake so ka fahimta a nan, ya kamata mutane su san me yasa Sayyidina Umar ya ɗauki wannan matakin.
In ya fa inganta kenan.
Yau idan ma ya inganta, me yasa ya ɗauki wannan matakin misali na cewa ɗin dole a zo a same su ɗin a yi musu magana? Su ko me yasa suka je nan gidan? Nan gidan Sayyidatina Fatima nan ne kaɗai? Ai kaga kenan ɗin su suna cikin waɗanda ba su yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a ba.
A ina?
Kuma rashin yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a a daidai wannan lokacin zai kawo wata fitina. Da haka shi kuma Sayyidina Umar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa shine fitina ba ta tashi idan yana nan.
Sallallahu.
Ko ba haka ba ne ba?
Tabbas, tabbas, tabbas.
Shi maganin fitina ne. Saboda haka in dai yana guri to fitina ba ta tashi, haka manzon Allah ya tabbatar.
Shi da shi ɗan ma baya haɗa hanya da shi?
Shaidan baya haɗa hanya da shi.
Tabbas.
Da haka kaga Sayyidina Umar abin da yake ƙoƙarin yi shine me? Yana ƙoƙarin ya kawo maslahar da za ta ɗinke kan musulmai.
Kawo maslaha.
Kada a ce yau ga wasu 'ya'yanmu, 'ya'yan abokananmu ko wasu abokananmu da ake gani gashi da sauransu, a ce daga ɓangaren su za a fara samun baraka.
Tabbas.
So kaga yi masu magana cewa ya kamata ku je ku yi mubaya'a. Amma su ko me suka hara? Akwai malaman da suka ce ai abin da yasa suke zuwa gidan Sayyidatina Fatima saboda sun san matsayinta a wurin su Sayyidina Umar. Sun san cewa ba za su iya zuwa gidan su ce su musu wasu abin nan misali mara daɗi ba, ko su musu wani abin nan, da haka suke zuwa kamar me mafaka ce kenan.
Wani abu ba. Tabbas.
Kaga kenan su sun zaɓi cewa nan gidan shine. To kaga Sayyidina Umar abin da yayi sai nuna musu to ai nan gidan ma muna da ikon da za mu zo gidan.
Da haka nan ma ba ku samu mafaka ba.
Ko wannan daidai yake fa da ka ɗanka ya ma wani abu ka ce mai idan a misali ma ya ma wani laifi, ka ce mai idan ka sake kaza sai na yanka ka.
Ya gudu wani gida. Sosai kuwa. Kaga in kashin za ka yi?
A ina, kawai dai ka mai dan tahdid ne haka, ka dan mai wani dan ka dan mai barazana da dan gyara abin da yake yi.
Tahdid ne abin da ake faɗa, ma'ana ka ɗan barazana. Yawwa, yawwa.
Ko Allah ma ba zai kawo ka da barazana ba.
To kuma sannan kaga kenan su sai da su wannan ya suke da suna su kansu su Zubair ɗin su waye sun je sun yi mubaya'ar da kuma umarnin wa?
Na Fatima.
Da umarnin na Fatima ita ta ce ta ce su je ku je ku duba abin da kuke ganin yafi ku yi amfani da shi.
Ta ce su je su ga duk ra'ayin da suka
Kuma suka ga cewa babu abin da ya fi ga musulunci da musulmai a lokacin sai me?
sai je su yi baya.
Sai wa Sayyidina Abubakar mubaya'a.
Wanda kuma dan shi'a ba zai yarda da ƙarshen hadisin ba.
Ba zai yarda da shi ba.
To kaga al'asar shi ne ko ka ɗau hadisin duka ko kuma ka ajiye shi duka.
Ɗayan biyu. Yawwa, ko kuma ka ajiye shi duka. Gaskiya ne.
Eh, in kun yadda to wancan yana nuna falalar Sayyidina Umar da kuma irin kimanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi da kuma Nana Fatima.
Mumtaz. Kimanta Sayyidatina Fatima.
Sannan kuma yana nuna cewa Sayyidina Abubakar
Wanda hakan kuma kai tsaye yana rusa maganar da kuka faɗa kaf ɗinta cewa ya je ya dake ta ko ya ci zarafinta. Mun tabbatar da cewa wannan ba zai taɓa faruwa daga Sayyidina Umar ba radiyallahu anhu.
tabbas.
Allahu akbar.
To wannan abin da ya shafi a jumlace abin da ya shafi dalilan da suka kawo kenan wanda suka shafi littafin Ahlus Sunna. Idan kuma koma littafan nasu su ma, duk da mun san yadda littattafan suke, Huttabu layl ne.
Hatsin bara ne.
Yawwa, komai duk wani abin da kake nema za ka iya samu a littafin su.
Eh, shine hatsin bara ne. Ka san shi almajiri idan ya samu ƙaura sai ya zuba, in ya samu farfara sai ya zuba, in ya samu mori sai ya zuba, in aka ba shi gero sai ya haɗa, in ya samu masara sai shi shinkafa ma sai ya zuba ta duk karmatsa su.
Eh, eh, to kusan haka littafin su yake.
Eh, shi ne ake ce masa hatsin bara ai.
To haka littafin su gaba ɗaya yake, komai akwai a ciki.
Subhanallah.
In ban manta ba na taɓa ganin wani program inda aka turke 'yan shi'a su kawo hadisi ɗaya ingantacce a littafin su gaba ɗaya sakawa a komai.
Ma'ana a komai. Hadisin da za a ce wannan hadisi ne ya cika sharuɗan
Balma amma ta'arifin su na hadisi ingantacce, su kawo hadisi ingantacce ba su iya kawo ba.
ingantacce. Subhanallah.
Wanda wannan mun yi magana, mun taɓa magana akan shi, kuma za mu ci gaba da magana akan shi cewa ba su da wani abu ingantacce. Kawai kowa abin da mai daɗi ne yake ɗauka.
Subhanallah. Ta kaga kuwa addini.
To mu ma ɗauka cewa suna da hadisai ingantattu a littattafansu kuma sun kawo waɗannan ruwayoyin, za mu duba mu ga ya riwaya take a littafinsu. Idan muka duba za mu ga duka wannan ruwayar idan ka kewaya ka kewaya ka kewaya za ka ga wato ta faro ne daga kan Sulaim ibn Qais.
Sulaim ibn Qais.
Ibn Qais. Akwai littafin da suke ce mai kitabun Sulaim ibn Qais. Wannan littafin shine farkon littafin da aka ambaci wannan ruwayar a ciki.
Ma'ana shine reference na farko, babban source na wannan kissar.
Shine babban source, reference na wannan ruwayar. Shi Salim ko Sulaim ibn Qais, yadda suke riyawa suke cewa ɗaya ne daga cikin sahabban Sayyidina Ali.
Ma'ana yana cikin manyan hafsoshin shi.
Aiwa, manyan hafsoshin shi, dan shi'a ne da yake tare Sayyidina Ali, har ma suke cewa ya zauna da wannan bayan Sayyidina Ali haka ya zauna da 'ya'yan shi, ya rasu a shekara ta 90 bayan hijira, kuma shi ya rubuta wannan littafin, kuma littafin an yi ardin shi ga a'imma sun wafaka akan abin da yake ciki.
Ma'ana su Sayyidina Hassan, su Sayyidina Hussein, a tunda ya rayu da Sayyidina Ali, kaga kenan ya rayu da waɗannan, kuma tilka'iyan su ne dai shugabanni da suke faɗa su yin shi'a bayan.
Ali kaga ya rayu da waɗannan, su ne shugabanni tabbas. Saboda haka wannan littafin da shi suke, shi ne babban masdar ɗin abin. Idan ka duba shi littafin ko kuma ka duba shi Salim ibn Qais ko Sulaim ibn Qais, za ga cewa hatta a shi'a suna da saɓani wajen waye wannan mutumin, shin an ma yi shi ko ba a yi shi ba, kuma in an yi shi shin ya kai a karɓi irin waɗannan manyan ruwayoyi daga gare shi ko kuma bai kai ba.
Gaskiya ne.
Zan ɗan karanto wa masu sauraronmu.
To a gurguje cikin minti ɗaya, saboda na ga kamar lokaci yana nema ya cin mana, ba laifi a ɗan karanto mana su ɗin a gurguje cikin minti ɗaya haka.
To Kamar yadda na ce, shine asal a cikin waɗanda suka kawo wannan riwayar. Shi littafin, hatta malaman shi akwai wanda ba sai da littafin ba.
Ma'ana su kansu suna da shakku akan littafin.
Eh, suna da shakku akan littafin.
Mumtaz.
Shi ma Sulaim ibn Qais suna da shakku akan cewa akwai shi.
Malaman na shi'a to kamar suwa suwa kenan, Malam Abdulrahman, a gurguje?
Malaman na shi'a. Eh, misali a nan yana cewa wal haqqu جاء في أصول الشيعة والحق أن هذا الكتاب موضوع لغرض صحيح.
To.
Ma'ana littafi ne da aka ƙirƙire shi na ƙarya don a wato ciyar da wani abu na gaskiya gaba. Kaga ma'ana littafi ne na ƙarya. Yake cewa nazir kitab al-husainiyya aw hasaniyya wa tara'if ibn Tawus wa rihlat al-madrasiyya wa tabayyana lana fima salaf anna Sulaim ibn Qais qad yakunu isman la musamma lahu.
Ok, ma'ana ma kwata-kwata ba a yi shi.
Tana yawa ba a yi shi ba.
Ma'ana kamar dai wani ne kawai saboda yana ganin 'yan shi'a suna faɗan wasu abubuwa da ba su da madogara. Kawai sai wani ya zauna, sai ya zauna ya dinga tattaro wasu abubuwa da zai shafa wa sahabban annabi kashin kaji, sai ya rubuta a ciki saboda kawai ya ciyar da mazhabin shi'anci gaba. Amma asali ba a san shi wannan rubutun ko wane ne ba. Kawai sai aka ce sunan shi Sulaim ko Salim.
Ba a san kowa ba. Yawa. Kaga duk littafin da ba a san me shi ba, musamman a harkar ta shafi riwaya, ai majahuli ne, majahuli kuma ba a karɓan wani abu akan shi.
A sosai ma, ai mu ka'idan mu ma, Malam Abdulrahman, shine kullum muna nanatawa. Allah ya ji kan manyan magabatan mu na ƙwarai. Muhammad ibn Sirin a wannan babin ya ba mu wata ƙa'ida mai matuƙar muhimmanci, inda yake cewa inna hadha ilma dinun.
Dinun.
Wannan ilimin da kuke gani na addinin musulunci, a ce muku kaza halal ne, kaza ba halal ba ne, in kaza ya faru, wane ya rawaito kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza.
Wane ya rawaito daga wane, wane ya rawaito daga wane.
Yace to fa shine addinin, shine addinin. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum.
Dinakum, tabbas.
Ku lura, ku bi a hankali, ku gane a gurin wa za ku karɓi wannan addinin naku. Ma'ana kenan kaga yanzu kawai ka zo ka ce mana Salim ya rawaito, waye Salim? Muna da buƙatar mu san shi, mu san aƙidarsa, mu san alaƙarsa da ilimi.
Shin mutumin kirki ne yayi rayuwa sauransu
Magana ka ce mana ya rayu da Sayyidina Ali duk ba ita bace ta taso. Akwai waɗanda suka rayu da Sayyidina Aliyu, amma kuma Sayyidina Aliyu ya kasu yayi.
sosai.
Kas muka sani ko yana cikin maƙiyan Sayyidina Aliyu, bal yana cikin su matan da ya ƙirƙiri waɗannan abubuwan ya jingina zuwa gare su.
Tabbas,
To ina ganin Malam Abdulrahman, la'alla saboda ana ta mun isharar cewa mu tsaya saboda hutun rabin lokaci, za mu ɗan jinkirta zuwa mu dawo insha Allah.
tabbas.
A gurguje sai a ƙarasa mana maganan malaman a kan shi, sannan mu shiga wata gabar ta daban insha Allah. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, a ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allahu. Jim kaɗan za mu dawo mu ɗora daga inda muka dakata.